الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كم أعطى من النعيم وكم منح من الخير العميم. لك الحمد والنعماء والملك ربنا، فلا شيء أعلى منك مجدا وأمجد. والصلاة والسلام على من كان خلقه القرآن ووصيته القرآن وميراثه القرآن، سيد الورى محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن سلك منهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai taken Ramadan, watan Alkur'ani mai girma. A hissa ta wadda ta huce ta biyu, mun ɗan yi wata malam wata tambaya sai lokaci yayi. Yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala zan mu dasa malam a saman kanta. Ita ce, lalle Alƙur'ani yana da abin mamaki, an ce kai hatta da aljannu sun ji wannan Alƙur'anin daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma abin ya ƙayatar da su. Malam, ya abin yake?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dangane da maganar aljannu game da Alƙur'ani, idan baka mance ba, a Ƙur'ani sura ɗungurungun mai zaman kanta aka yi, mai suna Suratul Jin. Wannan sura tana ba mu labari lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne na aljannu da mutane. Bayan an saukar da wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, asalin ko bokanci, aljannu na zuwa sama, suna zawa da labaru, abin da suka samu a wajen mala'iku, na abin zai wakana a ƙasa. In suka samu labari guda wanda abin ya wakana, za su kawo bokayensu masu alaƙa, asalin bokanci kenan, su kawo musu labari kaza kaza zai wakana. Wanda wani abin idan boka ya faɗi labari guda ya tabbata, to zai yi ƙarya 100 a kan shi. Asali suna zuwa sama suna dawowa. Ranan fuji'a sai kurin suka ga suka nihi sama ba ta shigowa lahiya. Shine asalin surar. Manzo Allah kai bai labarin sun zo.
Na'am.
Shine Allah ta qul uhiya ilayya annahu sami'a nafarun min al-jinn. Dan kai bai labari, amma aka mai wahayi ya ga mashi wasu jama'a na aljannu sun zo suna sauraron Qur'ani. Faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amanna bihi, zuwa ƙarshe. Suke ce sun yi wani abin karanta ajaba mai abin mamaki. Kenan wannan yake tabbatar da aljannu sun zo sun shurara. To nan me ya kawo su a kamar cikin ruwayoyi daban, Bukhari, Muslim.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abin ya wakana, kasan iya yawon da'awa, iya bin hatta kasuwa ake na jahiliya, wani farar da ake iya zuwa, iya halarta din da yake mataran mutane. Akwai suku, su maka suku Okaza, suku Okaz kasuwa ce tsakanin Makka da Taif.
Na'am.
An ce ta yi kusa da kamar kilo 10 haka, mil 10 da Taif, kusa take Taif dai, kasuwa ce sananna da ake taruwa a wancan lokacin ta Laraba, lokacin jahiliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam za shi wannan kasuwa ne a hanya cikin dare, a sallar asuba ne, wani aljanu suka same shi. Shine wanda Allah ke ba labarin su kasa me ba su mamaki. Can sun suka cewa wa anna lamasna sama fa wajadna muli'at harasan shadidan wa shuhuba.
Na'am.
Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Wa anna la nadri asharrun urida bihim fa am arada bihim rabbuhum rashada.
Na'am.
Wannan shi yasa suka samu matsala. Suka ce mu dai mun saba zuwa sama. Amma yanzu mun samu wajadna muli'at harasan shadida, mun samu sama da tsaro mai tsanani.
Na'am.
Wa shuhuban, da wuta ana koro su. Suka ce mun sani ba wannan abin da ya wakana, wani alkhairi ne ubangijin mutane yake nihinsa da su da hana mu zuwa sama, ko ko wani sharri ne?
Na'am.
Ku sani ba. Kenan wannan abin shi ya kama aljannu suka shiga yawo, a je a diba me ya kawo haka.
Me yake afkuwa?
Me yake afkuwa a duniya? Me yake wakana?
Me yasa aka sa wannan matsala? Ba sani ba. Shine kenan annabi iya wannan wurin, wannan iya sallar asuba a ruwa ta Muslim. Iya sallar asuba Suƙi Okaza a can ne, a cikin su Nakhala, duka abin ne.
a suƙi Okaza.
Kenan iya wannan sallar asuba shi suka same shi. Iya karatun Qur'ani. Lokacin da suka ce ku zo, ku zo, kenan duk aka shela kowa ga abin da ake nema alama shi ne. Shi ne Allah ke cewa wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'ana falamma hadaru qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Kenan wannan Allah ne kai su kurum. Wannan wata baiwa ce Allah ya mishi, wanda kenan hatta aljanu sun mai da.
Na'am.
Wato, wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'ana falamma hadaru qalu ansitu. Wannan akwai karantarwa ta muhimmancin shuran Alqur'ani.
Na'am.
Da ba da kamar muka bayani jiya magana tadabbur. Kaga wannan suna zuwa, Allah suna suka ce ansitu. Kenan ku iya buƙata a shurara. A shurara. Iya ke karantawa suna mai shurare shurare na fahimta na sanin abin da aka faɗa.
Na'am.
Sai suka ce, suka cewa kenan falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Iya karewa su koma gida. Sai su ma sun shiga zama masu wa'azi. Yanzu suka ce inna sami'na qur'anan ajaba. Kenan nan iya baka dama me yasa suka fahimci wannan abin da aka yake cikin suratul jin? A shurare suka yi, suka fahimci abin da yake karantawa da abin da yake ciki. Wannan shi ya kawo musu magana ta me ake cewa fahimtar abin da yake karantarwa.
Na'am.
Wanda an ce aljanu sun yi zawa daban-daban, akwai cikin Sahih Muslim, Bukhari akwai ruwaye. Wata rana Annabi sallama, kamar da Abdullahi bin Mas'ud ke cewa, Abdullahi bin Mas'ud ke cewa wata rana muna tare da manzon Allah sallama, cikin muna tare da manzon Allah. Cikin dare muka bai ne ya bacci, muka san inda yake. Hankali mai tashi. Buga nan, buga ta neman cikin kwaruruwa da duwatsu ake ta neman shi. Ko an zo an ɗauke shi ne, ko an kashe shi ne. Can garin Allah na jijjihi aka ya ga su annabi ya dawowa daga bayan gari.
Na'am.
Wajen Hira. Kace ya Rasulullah, hankalin ya tashi. Muna ta buge-buge ne, mun yi ko an kashe ka ne, ko an ɗauke ka ne.
Na'am.
Ya ce a wani tawaga ce ta aljanu suka zo. Suka ce mun in je in karanta musu Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Ku zo mu tahi. Suka tahi wurin da suka zama na har da wurin murhun su, suka ce amince da abu gatan da aka yi hidima a wurin. In ji Abdullahi bin Mas'ud. Ya ce muka ga duk ga kayan sa abubuwa da aka na abu, a nan ne ai suka zo annabi ya ba su magana wannan duka shi suka je kashi zai zama abinci, kuma abincin wannan abincin dabbobi ya zama to wannan kashi sauransu. Wannan a'a nan ne, kaga an sai a kenan sun zawa daban-daban. Akwai zama suka yi annabi Ibn Mas'ud ce annabi sun mutu annabi bayan gari.
Na'am.
Annabi ya mai ce, ya mai kurtu ce, ka tsallaka nan.
Na'am.
Ya ce can an jima, ya ji hayaniya, ana hayaniya fofo. Ya ce in je ina tsoron kuma annabi ta kan je.
Na'am.
Can bayan annabi ce wallahi inda ka je da ka gama yawo.
Allahu akbar.
Kenan nan ayyakan aljannu su kansu sun zo kuma sun yi imani.
Na'am.
A cikin su ma akwai, aka ce akwai masu imani cikin su.
Akwai musulmai, akwai Na'am.
Musulmi akwai kawai cikin su. Eh. Wannan shi magana kenan abin da aljanna kenan.
Na'am. Shirin watan Ramadan, watan Alkur'ani kuke sauraro tare da Sheikh Ilyas bin Abdullah Damagaram hafizahullahu wa ra'a. Akarmakalla, sura ta farko a cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Fatiha, ya fara da Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. To wannan surar Fatiha menene khususiyarta? Duk da Alkur'ani dukkan shi falala ne. To akwai wata falala ta ta daban da khususiyya ta ta daban ta wannan Suratul Fatiha?
A wannan ƙwarai ma ai ana magana yadda a Hausa ya ce faraloli ma a Hausa.
Na'am.
Fadaloli.
Fadaloli.
Eh, da farko dai Fatihatul Kitab. Mata wannan suna ganin ita ce farkon Alkur'ani.
Na'am.
Ta Ummul Kitab ko Ruqya. Da sa mata wannan suna. Da farko dai wannan sura daga cikin matsayinta mu a wajen mu yanzu bayan tana ɗaya daga cikin surori na Alkur'ani. Ita ce wadda aka rataya ingancin sallah da ita.
Na'am.
Ita ce aka rataye ingancin sallah da ita. In babu ita babu sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam iya cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qasamtu salata baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Ruwaya da Allah ke cewa na raba sallah tsakani na, ma'ana mata tsakani da bawana.
Na'am.
Sai ke cewa bayan ya ce daman la salata liman qara'a ummul kitab ko Fatihatul kitab da babu sallah ga wanda bai karanta ta ba, ta ce jigo.
Na'am.
Sai ke ce idan bawa ya ce alhamdulillah rabbil alamin, shi ne aka ce ita ce kaman Kana magana kai tsaye da kamar kuna tattauna duk mai sallah ya kana Fatiha, kan kuna tattauna kai da Allah ne.
Na'am.
Kana haudi Allah na maka.
Na'am.
Kamar tattauna ce kai tsaye kai da Allah.
Na'am.
Ka hodi kuma Allah ya ko bayanin da yake man ka hodi.
Baka amsa.
Shi muhimmanci abinta.
Na'am.
Kana magana Allah na baka amsa na wannan abin da ka faɗa.
Na'am.
Manzo Allah ce idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai ce hamidani abdi.
Na'am.
Kana ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai ce bawa na ya gode mini.
Na'am.
Duk da wannan magana ta zo ko mun ce da dama an san da fatar ta bana akwai bismillah.
Na'am.
Wannan shi matsala guda wadda wasu ke kawo ta bismillah tana daga cikin ɗaya daga cikin ayoyin fatar kitab. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hadisi Ummu Salama tace manzo Allah ya ce fatar bismillah tana ɗaya daga cikin ayoyin fatar kitab. Duk magana fatar kitab kata bismillah. To amma mun san a sallah tsarin sallah ana yin ta'awuzi a ɓoye, a yi bismillah misali an zo bayan kayi kabara ta harama, kayi du'a istifta na misali ka sallah sai ka fara da a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzi wa nafthihi wa nafsi, ko bakan nan ma kai bismillahir rahmanir rahim, wannan duk zaka yi a ɓoye wurin bayyana, muna magana wurin bayyanawa.
Addu'a buɗe sallah. Na'am.
To amma ana fara bayyana wanda alhamdulillah rabbil alamin Lokacin bayyanawa.
A lokacin bayyana.
Sai manzo Allah ya ce idan bawa ya ce alhamdulillah rabbil alamin, sai Allah ya ce hamidani abdi, bawa na ya gode mini.
Na'am.
Idan ka ce arrahmanur rahim, wannan kana faɗi ne Allah ya ga maka.
Na'am.
Zai ce athna alayya abdi, bawa na ya yabe ni.
Na'am.
Maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin, Allah zai ce majjadani abdi, bawa na ya girmama ni. Ce maliki yawmiddin, Allah maliki yawmin kuma kiyama. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shi Allah zai ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al. Kalma ce Allah ce wannan kalma da kai, Allah zai ce bawa na wannan tsakani na da bawa na ne, bawa na abin da ya roƙa an bashi. Dan ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kai kadai nake bauta kuma kai kadai nake neman taimakonka. Kuma Allah kenan zai taimaka maka akan abin da ka tambaya. Allah zai ce maka wannan tsakanina da bawa na ne kuma bawa na abin da ya roƙa an bashi. Sai yake cewa idan ya ce idan zuwa ƙarshe, Allah zai ce haza wannan kenan da ka ƙari ya to kalmar idan hada mutaqim dan ka roki Allah idan sa mutaqim sai an ta'alam gairin gudu idan sa mutaqima Allah ka shirye da mu da hanya maƙiƙa sata allazina an'amta alaihim, hanya wadda ka musu nima ita gairin magadubi alaihim wadali, banda wannan batattu da masu anaka fushi da su.
Na'am.
Wannan kuma to wannan Allah zai ce hadha bai hadha li abdi wa li abdi ma sa'al. Hadha li abdi dan nan roƙo ne kai ga Allah, ka nemi cewa Allah ya shirye da kai hanya mai kakka, hanya wanda Allah musu ni'ima banda wanda Allah ya fushi da su, Yahudawa da Nasaru. Allah zai ce wannan na bawa na ne, kun bawa na abin da ya tambaya na bashi. Kaga wannan ya kanta ka muhimmancin fataha kitab, aya da kusura za a ce ba sallah yadda ita. Wannan shine ka zama wajibi ga duk musulmi, duk musulmi mai son ibada karɓa a wajen Allah, dole ko da ba kiwiyarka dole ka karance da ake fataha kitab. Wannan yau wannan mas'ala ce wanda ba namiji ba mace ba tsoho ba yaro, duk mai son sallah ta ƙwarai dole ya je karanta a samu malami duk rukuncinka. Domin saura ana ɗan abu ƙarin ladan da akwai ruwa ta fita cikin musulmi annabi ya ce na hadisin Abu Huraira wanda ya karanta fatiha kitab a jaza'atu sallah ta yi ƙarin sura ƙarin lada ne duk ba magana kalmar sauransu in dai kayi cikakken fatiha ka dan wa abin da aka ce babu sallah hi da shi. A yau ɗan wa mutane suna sakaki, ina tsaye mutum ka ce kanta da yawa in ba liman in sallah ba ta yi wa. Kuma ko kai da ka ba ta dole ka gyara ta ka yi fatiha cikakka. Da mu yi bayanin kwanan nan akan mas'alar masu kanta kwan su ga dama kurin ba ruwanka karanta da ga dama. Dan idan aka ce baka sallah sai da fatiha ta kitab, kenan dole ne ko kuɗi zaka biya. An ga mutane sa su biya jaka 100 nawa miliyan ma aka ɗin su lakwal ko na kai lakwal.
Ko mutane suna karanta journaux sun karanta doctorat a kaza da doctorat a kaza, amma Fatiha kuma hallo tana ba
Kaga shi da ya ga mutum doctor, wani doctor ne ma, doctorat da ta ma wani professor ne ma, amma wallahi kan Fatiha kama shi. Kuma musulmi ne sallah yake. To wallahi ka sani dan uwa, namiji ko mace, duk mutumin da bai Fatiha ta kitab ba bai sallah. Wani qata'a ne. Haka nan dole ka je ka zauna gaban malami, in ma bin shi zaka yi ko me zaka yi, ko ka je ka bulaguro da wani gari ma garin ku ba malami, ka je ka zamna gaban malami wanda ya san kuma qira'a ta alqur'ani. Dan aka ga malami suna kama akwai masu karatu na gaira magarubi alan wala rali Da Hausa dan wasu ba magana Hausa, Qur'ani babu haushi, babu barbari, ba waran shi.
da Hausa.
Qur'anin arabiyyan gaira zai washi lisanin arabiyyan mubin.
Qur'ani balarabe ne gangariya.
Akramakallah, ban tsira ku ba, lokaci yayi, insha Allah za mu ci gaba a darasi na gaba da yarda Allah subhanahu wataala. A madadin Sheikh Ilyas bin Abdullah hafizahullahu wa ra'ahu Damagaram, a madadin ni da ma masu kallon mu da sauraron mu, muna muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai a zama na gaba idan Allah subhanahu wataala ya kai mu.
Yanzu mun 15.